A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassarar mafarkin masanin halayen tsuntsaye, wanda ikon Allah, Allah ya bashi iko ko hali ko ilimi ya san halayen tsuntsaye har ya tarbiyyantar da su. Za ga wasu ɓangaren ma ana yin watan farauta da tsuntsu kamar shaho da sauransu. Ga abin da Shabir Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiro, mujalladi na farko, shafi na 299, babu ɗa'i, babu da yake magana akan harfa ɗa'i, yake cewa duk wanda yake ya yi mafarkin wani malami masanin halayen tsuntsaye a cikin mafarkinsa, to lallai haƙiƙa mai sai da bayi ne, masanin cinikin bayi za a haɗu da shi. Wasu suka ce a duk wanda ya yi mafarkin masanin halayen tsuntsaye, to lallai zai gamu da abubuwa na farin ciki masu yawa. Wasu suka ce a'a, abin da zai faru dai abun kaico ne, abun matsala ne, saboda yawanci in za a koya masu wasu abubuwan sai an yi abubuwa na kamar watan yaudare-yaudare sannan a koya masu wasu abubuwan. Saboda haka abun kaico ne, abun da baya da daɗi. Allah shi ke da sani.
Masoyan annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin annabi.